Littafinmu na Adda'u wa Dawa, za mu tashi halaka ta shida, inda wata gaba bayan mun karanta ne ce faqad athara hadha dawa fi hadha da. Mun gama da wannan fakara da wajen wama kastu bi Makka, a nan fakarar ma mun gama ta. Sai inda yake cewa walakin hahuna amrun yanbaghi at-tafattunu lahu. Haka ne?
Na'am.
Malam sai ki cewa walakin, sai dai kuma hahuna a nan amrun, akwai wani al'amari, yambaghi at-tafattunu lahu, wanda ya kamata a yi la'akari da shi. Wa huwa shine annal azkara, lallai al-azkar wal ayati da ayoyi wal adiyata da addu'o'i allati yustashfa biha, waɗanda ake neman waraka da su, wa yurqa biha, kuma ake yin ruqya da su, hiya fi nafsiha nafi'atun shafiyatun, su kansu ga karan kansu masu amfani ne, masu warkarwa ne. Walakin sai dai tastad'i qabul al mahal, suna neman karɓa na guri, guri ya zama ya karɓe su, wa quwwata himmatil fa'il, da ƙarfin himmar mai karanta su, wa ta'sirahu, kuma suna neman tasirinsa. Famata ta khallafa shifa'u, yayin da waraka ta yi jinkiri, kana li da'fi ta'siril fa'il, wannan zai kasance saboda raunin tasirin mai yin addu'a ne, aw li adami qabuli al manfa'al, ko kuma saboda rashin karɓar wanda ake yi wa addu'a, shine bai karɓa ba, aw li mani'in qawiyyin, ko kuma saboda wani abu mai hanawar ƙaƙƙarfa fihi da yake tattare da shi, yamna'u an yanja'a fihi ad-dawa'u, wanda yake hanawa maganin yayi amfani gare shi. Kama yakunu zalika fil adwiyati, kamar yadda hakan yake kasancewa a magunguna, wal adwa, da cututtuka alhissiyya waɗanda suka shafi jiki. Fa inna adama tasiriha, lallai rashin tasirin su, kad yakunu, ta iya wani lokacin ya kasance li adami qabuli tabi'ati li zalika dawa, rashin karɓar ɗabi'a ta karɓi wannan wato magani. Dan ɗabi'a bata karɓa ba, to ba zai yi amfani ba. Yasa za ga magungunan mu na gargajiya ana samun abu bambance-bambance da yawa. Ko wani in ya sha yadda aka ce a sha ba zai mar amfani ba, wani kuma sai dai ya sha ƙasa da yadda aka ce a sha. In ya sha daidai yadda aka ce a sha ya bashi matsala, tunda galibi abubuwan ba auna su ake yi a zamanance da na'urori a ga yadda ya kamata ya zama ya shigo jikin mutum ba abin. Kun gane?
Nan malam, akwai wata baiwa Allah.
Na'am.
Tana fama da hawan jini. Aka rubuta mata magani, wani kalan magani, ta je ta siya. Tana sha. Amma aka auna jinin, sai aga ya ƙara yin sama ma.
Kaga ba daidai ne, kaga ɗabi'a ta bata karɓa ba.
Wallahi to sai da aka yi ta yi bincike, sai ya rubuta mata wani. Ta daina shan wannan. To shine aka yi sa'a. Shi wancan Shine.
din shine ya zama daidai. To haka al'amarin yake. Wajen addu'o'i ma haka ne. Kamar wannan. Wa qad yakunu limani'in qawiyyin, ta iya yiwa ya kasance saboda wani abu ne mai hanawa ƙaƙƙarfa, yamna'u min iktida'ihi atharahu, wanda yake hana karɓarsa ga tasirinsa. Fa inna tabi'ata, lallai ta ɗabi'a, idza akhadhat dawa, idan ta riƙi magani, bi qabulin, ta hanyar karɓa ta min cikakke, kanan tifa'ul badani bihi bi hasbi zalikal qabul, sai ya kasance amfanuwar jiki da wannan maganin sai ya kasance a bisa gwargwadon karɓar maganin. Kuna ganewa? Wa kadhalika alqalb, to haka fa abin yake, zuciya ma haka take. Idza akhadha ruqa, idan zuciya ta karɓi ruqya, wa ta'awiz, ta karɓi neman tsari, bi qabulin tamin, karɓa wacce take cikakkiya, wa kana lirraqi nafsun fa'ala, wannan nafsun din kamata yayi zama da tanwini. Wa kana lirraqi nafsun fa'ala, kuma ya zama shi kansa mai yin addu'o'in yana da wato zuciya mai tasiri, wa himmatun mu'assira, da himma wacce take mai tasiri, asara fi izalati da, sai addu'a ta yi tasiri wajen kawar da Wannan cuta. Wa kadhalika addu'a, to haka na addu'a din take. Fa innahu min aqwa al asbab fi daf'i al makruh. Addu'a tana daga cikin mafi ƙarfin dalilai wajen tunkuɗe abin ƙi, wa husulil matlub, da kuma samun abin da ake nema. Walakin sai dai kada ya takhallafu anhu atharu, tasirinsa za ta iya ya zama wato bai samu ba ko ya jinkiri. In ma li da'fihi fi nafsihi, ko dai saboda rauninsa shi kansa mai yin addu'ar, bi an yakuna du'a'an la yuhibbuhu Allah, to ko ya zama walakin qad yatakhallafu anhu atharuhu imma li da'fihi fi nafsihi, saboda rauni na addu'ar ita kanta ga kankanta, bi an yakuna du'a'an la yuhibbuhu Allah, ta yadda ya zama zai kasance addu'a ce wadda Allah baya santa, lima fihi min al'udwan, saboda abin da yake na ƙetare iyaka da yake cikin addu'ar, wa in ma li da'fi alqalbi, ko kuma saboda raunin zuciyar ta mai addu'ar kenan, wa adami iqbalihi ala Allah, da rashin tunkararsa ga Allah, wa jam'iyyatihi alaihi, da rashin tattara zuciyar gaba ɗaya zuwa ga Allah waqtar du'a, lokacin addu'a, ya zama addu'a ta ƙi karɓuwa. Fa yakunu bi manzilatil qaws ar-rahwi jiddan, sai abin ya kasance kamar kwatankwacin wato abin da ya shafi baka mai laushi da yawa. Fa inna sahma yakhruju minhu khurujan da'ifa, ai kibiya za ta fita daga jikinsa ne fita wacce take rarrauna, kibiyar ba za ta yi nisan kirki ba saboda bakan ba ƙwari. Kuna ganewa? Ai dama kasancewa bakan tana da ƙwari, a jata ya zama wannan abin ya ɗame ta sosai, sannan a saki kibiyar sai ta hankiɗa kibiyar, kibiyar ta yi nisa. Idan kuma abin ya zama laɓo-laɓo aka sa kibiyar, ai ba inda za ta je. Sai ce kamar haka, kyakkyawan misali. Wa in mali husulil mani'i min al ijaba, ko ya zama an samu wani abu da zai hana a karɓa addu'ar, kamar yaya? Min akalin haram, kamar abin da ya shafi cin haram, wa zulm, da zalunci, wa raini dhunub alal qulub, da yin tsatsa na zunubai akan zuciya, wasila'il ghafalati wasahwi wal lahwi, da rinjaye na gafala da rabkanwa da wasa, wa ghalabatiha alaiha, da rinjayar waɗannan abubuwan gaba ɗaya akan ita zuciyar, da zama sun rinjaye ta. Kama fi sahih Hakim, kamar yadda zo cikin sahih Hakim, min hadithi Abi Huraira, daga hadithin Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce: ud'ullaha, ku roki Allah, wa antum, wannan jumlar haliyya ce, wa antum muqinuna bil ijaba, alhalin kuna masu yaƙini na karɓar wannan addu'a. Kar kai addu'a ka sa kokonto a ciki. Ana kokonto ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Wannan kokonton ka kau da shi, ka tunkari Ubangiji cewa kawai in kai wannan addu'ar kawai Allah ya karɓa. Kuna ganewa? Wa'lamu, kuma ku sani, anna Allah, lalle shi Allah, la yaqbalu du'aan, baya karɓar wata addu'a, min qalbin ghafilin lahin, daga zuciyar da take gafalalliya mai wasa. Allah baya karɓar addu'a daga irin wannan zuciya. To zuciyarka kar ta zama haka, ta zama da yaƙini sosai. Fa hadha dawa'un nafi'un, mala ya ce wannan magani ne mai amfani, muzilul lidda, mai kau da cuta. Walakin ko walakin na ghafalatal qalb anillahi tubtilu quwwatahu, sai dai rabkanar zuciya ga barin Ubangiji na lalata ƙarfin wannan addu'a. Wa kadhalika akalul haram, haka nan cin haramun, yubtilu quwwatahu, yana lalata ƙarfin addu'ar, wa yudha'ifuhu, kuma yana raunana addu'ar. Kama fi sahihi Muslim, kamar yadda yake cikin sahihi Muslim, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira, qala, ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha tayyibun, lallai Allah tsarkakakke ne, la yaqbalu, baya karɓa, illa tayyiban, sai abin da yake halak. Dan ka ce tayyib a can, to wannan ka fassara shi tayyib a matsayin halal. Kuna ganewa? Baya karɓa sai halal. Wa inna Allaha, kuma lallai shi Allah, amara almu'minin, ya umarci mu'minai, bima amara bihil mursalin, da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Faqal, sai ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga abubuwan da suke halak, wa'malu salih, kuma ku yi aiki nagari. Inni bima ta'maluna alim, lallai ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. Al-Mu'minun ayata 51. Wa qal, kuma ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka, halak kenan, na abubuwan da muka azurta ku da shi. Kenan Allah da halak yake azurta mutum. Idan mutum ya tara haram, kai da ɗauka wani arziki ne na Allah. Mutum shi ya hauma haumansa ya tara, zai haɗu da kuma matsala na wannan abu. Ku duba hikima irin ta Ubangiji, idan ya tashi ibarori sai ya dinga cewa ma razaqnakum. Ko duba irin can wajen Suratul Baqara abin da ya faɗa, ko ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko can sai ce min, ko mimma razaqnahum, ko tab'id min din, ko ana ba dukkanin dukiyar ke kwashewa ka cokan su miƙa su koma su zauna ba komai a hannunsu. Ko sannan ce razaqnahum dan a korewa mutum gori, a nuna ma dukiyar ai shi ma ba tasa bace ma, ko Allah ne i bashi. Kuma ku duba hikima ta Ubangiji, bai ce razaqatuhum ba, ko sai ce razaqnahum, ko dan a ja hankalin shi mai ciyarwar ya dinga dogaro da cewa akwai kakkarfa isasshe wanda shine ya bashi dukiyar, zai ci gaba da bashi, kada ji tsoron za ta ƙare. Ko sai kawo na ko wanda yake limu'azzimin nafsahu, a yana ɗin amfanin ta kenan a nan. Ko da irin nan ma razaqnakum, ko abin da muka azurta ku da shi. Al-Baqara aya ta 172. Thumma zakara rajula, sannan ya ambaci mutumin da yake ala sabilil misal. Mun gane ba wani mutum ne gashi nan mustaqilli ba, ala sabilil misal Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Zakara rajula, ya ambaci mutumin da yake yutilu safar, da yake yin doguwar tafiya, ya tafi aikin haji, ya tafi zumunci, ya tafi kaza, ya tafi kaza, abubuwa na alkhairi, yana zirga-zirga, dogayen tafiye-tafiye. Ash'asa akbara, mutumin da yake ash'as, mai murɗaɗɗen gashin kai, saboda halin tafiya yake ma ya gafala da ma taje-tajen kai, ba wannan ne a gabansa ba, tafiya ce a gabansa, ba shi da natsuwar samun dama ya yi wanka yadda yake so, ya shashafa mai yadda yake so, ya taje kansa yadda yake so, ba a cikin natsuwa da kwanciyar hankalin da waɗannan abubuwa suke samuwa ba ne a gurinsa. Agabar, mai ƙura a jikinsa, na cewa tafiya a cikin halin tafiya yake. Ya muddu yadahu ila sama, yana ɗaga hannayensa zuwa sama. Ya Rab, yana addu'a, ma'ana ya da'u, yana addu'a, ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Gaba waɗannan da kasara wadda take nuna cewa akwai ya'u ta mutakallim mahzufa, ko rabbi an shafe ya'u din, ya Rabbi, ya Rabbi, aka bata da kasara. Ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Ga jumla haliya sai ce wa mat'amuhu haramun, mubtada'un wa khabarun, ko fi mahallin nasbin halu. Wa mat'amuhu, ga wawul hal, alhali abincinsa haramun, haramun ne abincinsa da yake ci, shi wannan mai daga hannu yana addu'ar. Wa mashrabuhu haramun, abin shansa shi ma haramun ne. Wa malbasuhu haramun, tubarsa haramun ne, duk da haramun ya tattali waɗannan abubuwa.
Wa ghudhiya bil haram, ghudhiya bil haram, bai samu kyakkyawar tarbiyya ba ma, ghudhiya bil haram, an ciyar da shi da haramun. Sai Annabi sassan ce fa anna yustajabu lidhalik, to kaka za a amsa ga wancan da irin wannan hali, ga yanayin da yake ciki, sannan ya dinga yin addu'o'i, kaka za a amsa masa? Ta ina za a amsa masa? Kuna gane mahallu shahid ya jama'a? Ai mala ya magana ne akan maganar haramun, cewa cin haramun yana hana karɓar addu'a, sai kawo hujja akan haka. Ko abincinsa, abin shansa, tufafinsa duk haramun, to ta ina za a karɓi addu'arsa? Ashe waɗannan abubuwa suna da cikin abubuwan da suke shamakai da suke kare a karɓar addu'ar mutum. Wa zakara Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, Abdullahi dan al-Imam Ahmad ya ambata fi kitabi az-Zuhd, cikin littafin az-Zuhd, li abihi, na babansa, ya ce asaba bani Isra'ila bala'un, bala'i ya taɓa banu Isra'il, fa kharaju makharajan, sai suka fita wata mafita, fa auhallahu azza wa jalla ila nabiyihim, sai Allah wanda yake azza ya buwaya wa jalla kuma ya ɗaukaka yayi wahayi zuwa ga annabinsu, an akhbirhum, tafsiriya, fassarar wannan wahayin, abinda aka faɗa masa a wahayin shine ba su labari, takhrujuna ila sa'id, kun fita zuwa wani fili, bi abadanin, da jukkuna najisa, masu najasa, wa tarfa'una ilayya akuffan, kuma kuna ɗaga min tafukan hannu, qad safaktum biha addima, alhali kun zubar da jinai da waɗannan tafukan hannu, wa mala'atum biha buyutakum min alharam, kuma kun cike gidajenku da abubuwan da suke na haramun ne da waɗannan hannayen naku. Al'an hina ishtadda ghadabi alaikum, a yanzu lokacin da fushi na ya tsanani kenan akan ku, walan tazdadu minni illa bu'da, babu abin da za ku sake samu ƙarinsa daga guri na face nisa nesa da ni za ku zama, ma'ana ba zan karɓi abin da kuke so ku roƙa ba, ba zan ba ku shi ba. Kuna ganewa? Duk hujjoji ne mala yake kawowa akan maganarsa. Wa qala Abu Dharr, Abu Dharr ya ce yakfi min ad-du'a'i ma'al birri, yin addu'a tare da da'a a ciki yakan gamsar ya isar, ma yakfi ta'ama min al-milh, irin abin da zai isar wa abinci na gishiri. Ana ai gishiri ba da yawa ake hambudawa a abinci ba, kaɗan ne ko? To addu'a wacce take akwai da'a da biyayya a ciki, ita ma a hakan kaɗan ɗin sai ta gamsar, kamar yadda gishiri kaɗan yake gamsarwa ga abinci. Mu tsaya a nan ko mu ci gaba zuwa ƙarshen feji? Na? Mu tsaya a nan? Eh, mu tsaya a nan. Allah ya ba mu dacewa. Waɗannan abubuwa da Allah su zama muna amfanuwa da su. Kun gane Hausa ta? Ba dinga aikata abubuwan da suke mun same su, umarni, nasiha, mu dinga ɗauka muna aikatawa mu amfana da su. Kuma idan dama ta samu waɗanda suke da